Assalamu alaikum masu kallon mu a Fa'ida ta Kowa, wato talabijin ɗinmu ta musamman wadda take ilmantarwa, nishaɗantarwa kuma ta faɗakar, wani lokaci har ta wa'azantar. To barkanmu da sake saduwa da ku a wannan ɓangare tamu ta irin nasihohin da muke kawo muku. To a yau dai nasihar da zan kawo mana ita ce akan gwaji. Eh, gwaji. To gwaji na me? To akwai gwaji iri daban-daban da a koyaushe ko likitoci ko masana za su ringa bayani akan cewar kafin a yi aure a tabbatar da an yi wannan gwajin. To a yau gwajin da zan kawo mana shine gwaji irin na ciwon amosanin jini, wato sickle cell. Wato a gaskiya abubuwan nan ƙaruwa suke daɗa yi kamar wutar daji. Kuma wallahi abin tausayi ne ga ma'auratan da suka tsinci kansu a irin wannan hali na samun yara masu ciwon amosanin jini. Akwai tausayi, ba ma ga iyayen ba, ga su kansu yaran da suke fama da wannan cuta na amosanin jini. In Allah ya yarda wani lokaci zan kirawo masu ɗauke da wannan ciwo na amosanin jini su faɗakar da ku akan irin yanayin da suke ji idan sun kamu da wannan cuta ko kuma idan cutar ta tashi. Shi yasa a koyaushe ake ba da shawara kafin ku yi aure, saurayi da budurwa, duk lokacin da kuka haɗu, kafin ku yi nisa a cikin soyayya, to ku fara gwaji. Ku fara gwaji. Idan kuka yi nisa a soyayya sai ku dinga ganin kamar bai kamata ku rabu ba. Ku ba za ku rabu ba saboda kun riga kun shaƙu da juna. To wane irin shaƙuwa? Shaƙuwa da kashe kai. Ku kashe kanku, ƙwarai da gaske kashe kai. Ko ku ba ku mutu ba, 'ya'yan da kuka haifa da irin larurar da suka samu a jikinsu ta isa ku kashe kanku. A cikin wannan kuma hali za a zo a riƙa samun wato rigingimu, ƙalubale tsakanin miji da mata. Idan aka yi sa'a sai a zo ma namiji yana cewa ai ke kika ja, a'a mace ta ce ai kai ne ka ja. Shikenan ku biyun sai a zo kowa na ganin laifin kowa. To wanda kuma bai kamata ba. Wannan abu dai gashi a bayyane yake. Idan kuka je kuka yi gwajin nan, kuka tarar da kanku ASAS ne, gaskiya ya haramta ku yi aure. ASAS ya haramta ku yi aure. Idan kuka yi aure, abin da yake faruwa shine da namiji da mace su suke haɗuwa fa su ba da irin yaran da za su haifa. A lokacin da mace da namiji suke saduwa, a lokacin kowa yake sakin ƙwansa. Idan Allah ya yi wannan ƙwan, shine zai zo ya ba da ɗa. To a nan fa abin yake. Wani lokaci sai a ce namiji ya saki A, mace ta saki A. A'a, namiji ya saki S, mace ta saki S. To tabbas ba makawa a wannan lokacin za ku haifi sikila, ku haifi carrier. Yana ɗauke da ita, amma ba wai lallai za ta dinga tashi ba, amma fa yana da ita. Shi ma kuma idan ya je ya samu wata wacce take carrier, za su iya samu. Sannan kuma babban maganar a ce SSSS ne, ai fa shi kenan. Kin je kin gwada jininki kin ga SS, ya gwada jininsa ya ce SS, to a haƙura. A haƙura kawai. Kowa Allah kuma zai haɗa shi da wani wanda yake ƙauna ko wata wacce kake ƙauna. Su masu 'ya'ya masu sikilolin nan, idan za ku tambaye su, za ku sha labari. Kana da 'ya'ya biyar, da kaɗan kaɗan biyar ɗin nan sai sun mutu. Za su mutu, ko lafiyayyu ne za su mutu in kwanansu ya ƙare. To ba mutuwar ake ji ba, wahala. Yaro zai zo ya yi ta wahala, abin tausayi, ya hana ka bacci, ya hana uwarsa bacci. Kar ma mu mata mu ji labari.
Idan mai gida turakarsa daban, sanda yaro yake rashin lafiya, ba kowane namiji ne zai zo ya taya ki ba. Wallahi ba kowane namiji ne zai zo ya ce bari ya zo ya taya ki jinyar wannan yaron ba. Ke kaɗai za ki ta abinki. Shi kuma yaro yana ji a jikinsa. Yaro ya dinga wayyo Allah ƙafata, wayyo gwiwata, wayyo ina. Jini ne fa yake ta circulating, yana ta jujjuyawa a jikin mutum. Ciwo yana nukurkusar mutum a cikin wannan jini nasa. So da yawa ma za ku ga masu kuɗi wasu sukan je a ɗan zuƙe ko ɓargo ne ko jinin ne ma a zuƙe a zuba wani. Sai ka ga a irin wannan kuma ba a rayuwa. Saboda abin da za a ɗura maka ɗin shi kuma kan ya saba da jikinka, shi ma wani abu ne. Akwai incidences da suka faru da yawa. Namiji ya gama zance za a yi aure, sannan wai aka ce to a tafi a je a yi gwaji. A'a, yau da aka je aka yi gwaji ba sai suka gano cewar tabbas sikiloli ne duk za su taru a gidan ba. To shi dai ya yi ƙarfin hali. Ya ce da ita, to ke aure fa ba zai yiwu ba. Me yasa? Ai gashi gwajin da ya nuna cewa za mu iya haifar sikiloli. Shi dama da ya yi auren farko ba a yi wannan gwajin ba. Lokacin kai bai waye na a ringa wannan gwaje-gwajen ba. Bai yi ba. ‘Ya'ya biyar, uku duk sun taɓa ƙasa. Kuma duk sanadin wannan ciwon. To yanzu kuma zai kuma aure, sai kuma ya je ya kuma kai kansa. Tsakani da Allah fa, ya ce ba zai yi ba. A'a, ai baka san ikon Allah ba, ai Allah zai iya kare mu, kaza kaza. Ya ce ke ba fa zai yiwu ba, ai haƙuri. To irin wannan shi isa ake nuna cewar a je a yi gwaji. A je a yi gwaji tun farko. Idan aka yi gwajin nan, shi kenan. Dama ba mu shaƙu ba, balantana mu rinƙa ganin rabuwarmu za ta yi wahala. Kai, ni kaina a gidana, yaro na ya ga budurwar da yake so. Aka gaya, saboda ni da yarana ba mu da Faransai ne, za a zo a ce min, "Mama, ai kaza kaza." Zan ba da shawarar da ya kamata ku je ku yi gwaji. Za ka hana ɗanka aure ne ko za ki hana ‘yarki aure? Babu dama. A yi gwaji kan a fara zance a yi nisa. In Allah ya yarda da aka je ko sai aka ga aure ba zai yi ba, na ce to haƙuri, Allah zai kawo maka wata. Da aka daɗa samo wata, aka zo aka samu wacce suke daidai. Ana nan ana nema kafin lokacin da Allah zai sa a yi wannan auren. Kuma ni kaina na so masa wannan 'yar. To amma ina, ba zai yiwu ba, dole a haƙura. Duk hankalinta, ita ma taimakon kanta ne, shi ma taimakon kansa. Za ku ga masu ‘ya'ya masu ciwon nan, wallahi wani ba shi da abincin da zai sa a bakinsa ba, sai ya fita zai nemo ya kawo. Amma kuma ga shi da mai ciwon amosanin jini. Haka ake fama. Yaran nan gara ma masu ɗan hannu da shuni, in sun sami ‘ya'ya masu wannan za su iya nemo musu magani. Kai da baka da shi fa. To alhamdulillah mutane sun fara ganewa. Dan akwai wata ƙungiyarmu ma ta Sickle Cell Foundation, wacce wata Hajiya Halima chairing. Matan nan Allah ya mata albarka, Allah ya saka mata da alheri. Ina Kano, tana Abuja. Amma duk bayan wata 6n nan, yaranmu na cikin ƙungiyarmu ta Inuwar Marayu suna da masu sikiloli. Haka muka ɗauki sunansu. Duk bayan wata 6 sai ta aiko musu da magani na wata 6. Kuma sannan ta dinga ba da shawara, a ringa gaya wa iyayen yara don Allah su dinga ba yaran nan ruwa. Ina jin ba su da son shan ruwa. To kuma amma wannan ruwan yana taimaka musu matuƙa gaya a jikinsu. Saboda haka sai ta yi ta cewa don Allah a gaya musu su dinga ba yaran nan ruwa, a dinga ba yaran nan ruwa.
Banda wannan, a irin mutanen ma za ka ga cewar wani ba ma shi da abinci. To alhamdulillahi, shi ma a irin ɓangarorinmu dai na mata da muka taimaka wa junanmu, akwai wani Muslim Concerned Women, za ka ga shi kuma wannan kuɗi ne, kowa abin da Allah ya hore masa ƙarshen wata zai bayar. Idan ya bayar, haka za a je a lodo kayan abinci. Duk yawan mu haka za a rarraba kayan abincin nan, tunda kowace ɓangaren da take daban za a bata wannan kayan abinci. In aka bata wannan kayan abinci, ita kuma mutanen da suke kusa da ita za ta rarraba musu. Alhamdulillah. To muna fata sauran mata da sauran 'yan uwa da suke da concern akan 'yan uwanmu musulmi da 'yan uwanmu mata, su ma za su ɗau wannan ragamar. Irin group group ɗin da ake yi a WhatsApp, idan an yi wannan group ɗin, a maimakon a yi ta zantuttukan banza wanda ba za su amfane ka ba, wani lokaci a group ma sai kaga har faɗa ake yi, kamar ba mata ba, kamar ba manya ba, sai kaga ana faɗa ko kuma wani na kishin wani. A dinga irin wannan taimakekeniyar, a samu a dinga bayarwa. Na kusa da kai akwai mabuƙaci, sai ka buƙata, za ka ɗauka, kai ma za ka ɗauka a lahira. To abin da muke fata kenan, ba fa duniyar ba, don ba ita ce matabbata ba. Masu ciwon amosanin jini, samari da 'yan mata, don Allah kafin ku yi aure ku yi gwaji. Ya kamata a ce da mace da namiji, kowa ma a gidan baban shi, tun kafin ma ya zama ma budurwar ko 'yan matan, a je a gwada yaro, ko ke budurwa ki je ki gwada kanki, ki ajiye takardarki. Tunda dai ba ca za a yi nan gaba kin samu ba. Yadda aka haife ki, aka zo aka yi miki wannan gwajin, yana nan har abada har ki koma ga ubangijinki. To sai ki je sai ki yi wannan gwajin. In kika yi wannan gwajin, sai ki ajiye. Ana hira da saurayi, sai ki ce, "Ai ko ni ka gani AS ce, kai fa menene?" Zai gaya miki ko shi menene, ko kuma kai za ka iya gaya mata, "Ni AS ne, a'a ni SS ne, a'a ni AA ne." To dama AA watakila zai iya auren AS ɗin, a'a ko kuma dama ba zai yiwu ba. To kai ka sani. Da ka ji wannan, a hankali, babu faɗa, ba cin mutunci, sai a yanke hanya. Wallahi na gagga mutane da yawa, wasu abokanan aiki ne, wasu kuma haka dai a irin waɗanda muke mu'amala da su, irin yaranmu haka da ko abokan yara, zai zo zai yi aure, sai su ma sannan suka tafi suka je suka yi wannan gwajin. Ai ko in Allah ya yarda aure bai yiwu ba. Haka da kuka kowa aka bar juna, aka haƙura. Shi kenan. Kowa kuma yanzu ya yi aurensa har ya hayayyafa. Saboda haka wannan rashi da aka yi na wannan lokacin ba zai sa mutum ya fidda rai cewar ba zai yi aure ba. Ina fata za a ringa yin gwaji, kuma ba lalle gwajin sikila ba, amma dai shi yana da muhimmanci. Gwajin HIV kuwa dama yanzu shi ma tuntuni an riga an san cewar ya kamata a yi. Duk da wani lokaci mazan ba za su faɗa ba, matan sai su yi shiru. To don haka a ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah, sannan kuma a ringa gwajin jini na ciwon amosanin jini kafin a yi aure. Kar ku manta, Fa'ida ta Kowa ita take kawo muku wannan. Muna fata za a ci gaba da bibiyan mu, nasihohin da za mu rinka kawowa jefi-jefi a cikin wannan ɓangare. Ni Lami Sumayya Murtala nake cewa a yi subscribing, a yi liking, sannan a yi sharing. Kowa ya amfana, kowa ya amfana. Kuma kar ku manta, na gaya muku, duk lokacin da wani yake da wani bayani da yake so ya yi a wannan talabijin ɗin tamu ta Fa'ida, muna maraba da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.